Jami'an 'yan sanda sun kama bindigogin AK-47 a jihar Kano. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. 'Yan sanda sun kama wasu bindigogin AK-47 guda huɗu da ake ƙoƙarin shigewa da su a jihar Kano. Jami'an tsaro da ke sintiri a kwanar Garko da ke kan hanyar Bauchi zuwa Kano suka gano bindigogin a cikin wata bas ƙirar Hiace. Ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin motar ya jefar da buhun bindigogin a lokacin da suka hango 'yan sandan. Jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Kano sun kama bindigogin AK-47 guda huɗu daga wajen wasu miyagu a hanyar Kano zuwa Bauchi a ranar 25 ga watan Afrilu, PM News ta rahoto. Hakan na ƙunshe ne a cikin